أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatun mu kamar yadda muka saba, ko da yake jiya ba mu samu damar yin karatu ba saboda tsananin sanyi da raba, musamman yayinmu da iyayenmu dattawan da suke zama a waje. Dalilin da ya sa na ce mu haƙura da karatu kenan. Domin saboda ko da bayan sallar asuba lokacin da na ɗan tsaya a waje na ga raba yana sauka, har ina tambayar wani ko yayyafi ne ake yi, ce raba ne tsaba. Wannan kuwa mutum yana da shekaru ya sauka a kansa, wato babban illa ne. Saboda haka muna fata mutane za su yi haƙuri. To a yau Lahadi, yawmul ahad, 24 ga watan Ramadana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1433, wanda ya zama daidai da 12 ga watan Agusta, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam tana da shekara 2012. Malam da fatan kuna lafiya. Ga ƙur'anai guda biyu a za a masallaci, kuma ina neman addu'a Allah ya biya mini bukatu na alheri. Daga Balkisu da Allah ya saka da alheri. Tun daga da aka aiko da ƙur'anai guda biyu a za a masallacin transformer. Wannan mai yiwa zai sanya transformer ɗin ya ɗanyi sanyi. Zai ɗanyi sanyi. To, ga takardu da dama wanda na ce ina son zazzaɓe ta. Don a yadda na yi na duba na ga ba mamaki ba za mu kai ƙarshen sura ba. Kuma waɗannan takardu suna cinye mana lokaci. Ya dai wata baiwa Allah ita ma har ila yau da gadar. Ko ita ce wannan makaranta. Sannan kuma akwai wani bawan Allah wanda kullum muna tare da shi a nan, wanda barayi suka shiga gidansa jiya ne ko shekaran jiya? Shekaran jiya ko? Eh, sunan Malam Tijjani a bayan DD Bauchi. Kuma sun tafi da motarsa ko 06 da kayan gidansa duka. Saboda Wannan abin ta kai ne. Muna masa addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza masa da mafi alheri. To kuma waɗannan barayi Allah ya ganar da su. Idan ba masu ganarwa ba ne, muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya murƙushe su. Domin saboda su zamo darasi ga baya. Allah ya tsawo. Ga 400 a ba da marayu fi sabilillah, sannan ga 500 a ba da mutanen Jos, kuma yana roƙon bukatu na alheri Allah ya biya mu da kuma ba ni nasara akan auren da nake nema. Muna fatan duk masu taimakawa Allah ya kaka musu da alheri, kuma Allah ya biya musu bukatu. Sannan wannan tace tana da ciki ne, kuma cikin yana ba ta wahala, saboda haka ba ta yin azumi. To za ta ciyar ne bayan an sha ruwa, ko za ta biya ne bayan sallah in ta haihu, ko ya za ta yi? Wannan mun shi shayin bayani a kai. Wasu malamai suna cewa za a sha ruwa bayan sallah a biya, kuma idan za a biya za a ciyar, za a haɗa duka biyu kenan. Amma dai zancen da tafi ƙarfi ko zancen da ya fi ƙarfi, idan aka sha ruwa na farko kenan shine za a biya. Sai zance na biyu, in aka sha ruwa ga mace mai ciki ko mai shayarwa, shine za ta siya maimakon biya. Daman in ma ciyarwa in ma biya. Yasa za ku ji masu ba da fatawa wasu suna cewa a ciyar, wasu suna cewa a biya. To ni ina kan fahimtar cewa mace mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi, to ciyarwa za su yi maimakon ainihin biyan azumi. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين وفدية طعام مسكين. Suna ƙarƙashin wannan aya. Don haka za a iya ciyarwa a cikin watan azumin, ko kuma za a bari sai bayan sallah, duk wanda aka yi daidai. Akwai wani makwabcin masallaci aka ce da shi Alhaji Salih. Akwai ɗan uwansa wanda ke shi Alhaji Salisu baya nan yanzu, amma yana da makwabcina ne na da idan da na zauna. Akwai kaninsa Alhaji Samin, ranar Juma'a shekaran jiya kenan a garin Afanga ya yi abin nan, ya shirya a kan zai tafi masallaci bayan sallar Juma'a, zai tafi zai tafi nan Bauchi saboda iyalansa suna nan Bauchi. Shi kenan da ya je kwanta kuma sai Allah ya zaga rasu. Saboda haka muna masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kai sa, Allah ya gafarta masa. Kuma iyalansa da suke nan Bauchi Allah ya ba su juriyan wannan rashi, kuma Allah ya canza musu da mafi alheri. Wani bawan Allah ya kawo 1000 ya ba da yan uwa na Jos, Allah ya saka da alheri. Wani kuma ya kawo 1000 six a ba da marayu, kuma Allah ya saka da alheri. Wani bawan Allah ya kawo 500 a ba da marayu, Allah ya saka masa da alheri. Wani bawan Allah ya kawo 600 a kai wa yan uwa na Jos, kuma Allah ya saka masa da alheri. Wata baiwar Allah ta kawo 400, biyu na zaɓi musulunta, biyu na marayu. A taimaka wa mahaifiyata da addu'a akan cutar da yake damun ta, muna fata Allah ya ba ta lafiya. Wata baiwar Allah ta kawo sadakan Qur'ani mai girma da niyyar Allah ya kai ladan ga addana adda kenan. Barbanci ne, barbanci ne ko filatanci? Ba barbanci ba ne. Addana da wato ya ta kenan. To muna fata Allah ya ba ta lafiya. Kuma yaro na mara lafiya Allah ya ba shi lafiya. Ga turmin zani a ba da marayu, Allah ya saka miki da alheri. Wata baiwa Allah ta kawo 200 a ba da marayu, ita ma Allah ya saka mata da alheri. Wata kuma ta ba da 200 wa ainihin mutanen da Allah ya saka mu da alheri gaba ɗaya. A ci gaba da karatunmu na wannan sura kuma suna yau insha Allah ta'ala za mu tafi daga aya ta 159. Ko da yake sharhin da malam ya kawo da aya ta 157 da 158 ba mu karanta ba. Ya za na ce waɗannan takardu tun za mu taƙaita. Kasance duk wanda suka aiko taimako muna addu'a Allah ya saka musu da alheri.
Bukatu Allah ya biya musu bukatun su na alheri. Idan ba alheri ba ne, Allah ya canza musu zuwa ga mafi alheri. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Ko masu damuwa, Allah ya yaye musu damuwa. Waɗanda suke cewa Allah ya ba da ladan ma wajen su da wajen su, to Allah ya ba su ladan. Kuma wannan lallai aikin alheri ne wanda duk wanda ya mutu aka yi masa wannan zai ji daɗi ƙwarai. Amma a bi ka'idan da malamai suka zayyana. Saboda haka muna fata Allah ya taimake mu. Na aya ta 159, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
To a can bayan mun karanta daga cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam waɗanda suka yi biyayya ma wannan manzo kuma annabin Allah kuma ummi ne wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma Allah ya sauka masa da wannan littafi mai daraja, littafin da ya fi kowane littafi a duniya shine Alƙur'ani. Da ya iya rubutu da karatu, to da shakku ya shiga cikin zukatan waɗanda yake ba musulmi ba. Kamar sai Allah ta'ala ya kaddara wannan manzo bai san komai ba akan abin da ya shafi rubutu, amma sai ga ya zo da abin da masu rubutu ma sai sun natsu sannan suke samun ainihin fahimta da kuma ganewa. Lallai duk Yahudawan da suka bi wannan annabi wanda yake umarni da abu mai kyau, yake hani gabanin mummunan abu, bi ma'ana mai shiryarwa kenan, mai gargaɗi, kuma wanda yake bayanin abubuwan halal waɗanda suka halatta ga al'umma, ya zo a matsayin wanda zai yi sassauci dangane da wani hukunci da Allah ta'ala ya hukunta a can baya, sai Allah ya turo shi ya zama tsari wanda zai yi bayanin sassauci, da kuma wanda ya kasance yana sauke wa mutane nauyin da Allah ya ɗora musu. Da akwai hukunci mai tsanani, amma yanzu an samu sauƙi. Lalle hakika duk waɗanda suka bi wannan manzo sun samu babbar rabo. Ay ash-shada'id allati kanat ala bani Isra'il shine wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. الشدائد التي كانت على بني إسرائيل شبهت بالأغلال لأن التحريم يمنع من الفعل كما أن الكل يمنع من الفعل. Kalmar da Allah ya kawo cikin wannan aya al-aghlal, wato ana nufin jam'i ne na kul. Menene ake nufi da kul? Shine abin da zai zama tsakari ko tabaibayi a wuyan mutum ko a hannunsa. Saboda haka lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da abin da ya zo da shi na musulunci da Alqur'ani ya zo ne don ya yi sassauci dangane da hukuncin da aka yi a can baya wanda ya zama kamar sasari a wuyoyin mutane. Ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo shi. Wannan yana daga cikin abin da ake so kullum idan mutum zai kwanta ya karanta. Shi ne amana rasul. A cikin akwai rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. Ya Ubangiji, kada ka kama mu idan mun yi kuskure ko idan mun manta. Kuma hadisi ya tabbata cewa duk lokacin da mutum ya faɗi haka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ce kad fa'alu, hakika na aikata. Ya sa ma tun farko aka fara ayar da cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Allah baya kallafa wani abin da ya fi karfinta. Kuma duk abin da ta aikata na alheri ba mai ƙwace mata, kamar yadda yake idan ta aikata aikin tsiya kuma ba mai ɗaukan wannan nauyi. Tunda wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Saboda haka laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. To idan mutum ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina, sai Allah ya ce ka fa'altu. Ya Ubangiji, kada ka kama mu idan mun manta. Ubangiji ya ce na aikata duk abin da kuka manta kuka aikata ni bisa kuskure, to ba za a kama ku da laifi ba ko da kuwa kafirce. Lokacin da hankali ya dawo jikinka ko ka gane, to sai ka tuba. In nasina aw akhtana, idan mun manta ko idan mun yi kuskure, Ubangiji ya ce ka fa'altu, na aikata. Yasa idan ka yi kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kama ka da laifi ba. Sannan kuma ya Ubangiji, kar ka sanya hukunci mai nauyi ko doka mai nauyi a kanmu kamar yadda ka yi ma waɗanda suka wuce kafin mu mu zo. Ubangiji ya ce kar fa'altu, na aikata. Kuma a darasinmu na baya mun buga misalai. Bani Isra'ila ga irin hukuncin da aka ɗora masa, aka ɗora musu. Mu kuma ga irin hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana sassauci. Ya sa Ubangiji ya ce kar fa'altu, na riga na aikata. Ya sa manzo Allah a cikin wani hadisi ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wal nisyan wa ma sukrihu alayhi. Lalle Allah ta'ala ya yi sassauci ga wannan al'umma, ga al'umma ta, a bisa abin da suka yi na kuskure ko na mantuwa ko abin da aka tilasta su a kai. To yasa waɗannan ayoyi guda biyu ake so a karanta su yayin da za a kwanta bacci. Maza Allah ya ce duk wanda ya karanta su fi lailatin kafata, duk wanda ya karanta su da daddare, to waɗannan sun wadatar masa. Ba lallai sai ya tage ya yi sallan dare ba, ba lallai sai ya yi wata addu'a ba, ba lallai sai ya yi waɗansu istighfari da ainihin hailala da tasbihi ba, ba lallai sai ya yi karatun alqur'ani ba, har gari ya waye. Duk waɗannan malamai sun ambata. Lokacin da ka kwanta ka karanta amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih har ya zuwa ƙarshe. Allah ya samu dace. Saboda haka ثم ذكر حكما عاما لكل من اتبع النبي. Sa'annan sai Allah ya ambaci hukunci gamamme ga duk wanda ya bi wannan annabi Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine annabi Muhammad. Wa qala, sai Allah ya ce wallazina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da wannan annabi, minhum aw min ghayrihim, daga cikin Yahudawa ko daga al'ummomin duniya, wa asaruhu, kuma suka ƙarfafa shi, wa qaruhu, suka tabbatar da shi, suka ba shi natsuwa da kwanciyar hankali, wa nasaruhu, kuma suka taimake shi yayin da zai tafi yaƙi. Ba su faɗi gare shi kamar yadda Yahudawa suka faɗa ba, idza ba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ba su faɗi wannan bakar magana ba kamar yadda Yahudawa suka faɗa wa annabi su Annabi Musa alaihi salam ba. Wa tabu'u Nura alladhi unzila ma, suka bi haske wanda aka saukar tare da wannan annabi, shine alqur'ani da kuma dokokin Allah. To hakika waɗannan mutane ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo ranar tashin alkiyama. Al-isharatu ila al-mazkurin min haythu ittifaqihim, an yi ishara ne zuwa ga waɗanda aka ambace su masu wannan sifofi ɗin, bima fussila min as-sifat al-fadila, da waɗannan sifofin da aka yi bayani dalla dalla cewa wallazina amanu bihi wa asaruhu wa nasaruhu wa tabu'u an-nur alladhi unzila ma. Sifofi guda huɗu: na farko akwai imani, na biyu akwai kawo kwanciyar hankali, ba kamar yadda Bani Isra'ila suka yi wa annabin ba, in an ɗan matsa su yi farna, in an ɗan matsa su kawo fitina ko da kuma makamancin wannan. Ya kasance idan mutum zai bi wannan annabi manzo ummi wanda yake umarni da kyakkyawan aiki, yake hari game da mummunan aiki, yake bayanin halal da haram, yake bayanin sassaucin musulunci, kaga sifofi guda tara kenan. To duk waɗanda suka yi imani da shi, suka ba shi kwanciyar hankali da natsuwa, kuma suka taimake shi, kuma suka bi saƙon da ya zo da shi na gaskiya, bi ma'ana suka yi tafiya cikin haske, sifofi guda huɗu kenan. To jawabin su shine ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wato aliyyatina bil haqq, wannan hukunci ya shafi kowa da kowa. Walamma haka bil kitabai, to yayin da Allah ta'ala ya ba mu labari Abin da yake cikin littafan nan guda biyu na Attaura da Linjila, mai gabuti Rasulillah, da ainihin sifar manzon Allah, wa sharafi man ittaba, da kuma darajar duk wanda ya bi manzon Allah. Waje al-khitaba ila nabi ya'muruhu bi bayani anna tilka sa'ada. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ga annabi ya baki umarni ya yi bayani wa mutane cewa wannan cin nasara ghairu muktasa bi ahlihima, ba wai ya shafi ma'abota Attaura da Linjila ba ne, bal hiya kamila li kulli man ittaba. Wannan hukunci ya shafi duk wanda ya bi manzon Allah. Ma ikhtisasi risalati kulli rasulin bi qaumihi, duk da kasancewa kowane annabi ko manzo saƙonsa ya taƙaita ne ga al'ummarsa kawai, in wanda ba za su ɗaiɗaikun da Allah ta'ala ya ce ya sanya su ciki. Amma kuma saƙon manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan ya shafi dukkan al'ummomi duk duniya gaba ɗaya. Wa irsalu Musa ila qaumihi, da yadda aka aiko Annabi Musa ila Fir'auna wa qaumihi, zuwa ga Fir'auna da mutanensa, fa annahum ghayru bani Isra'il. Fir'auna ba da gida mutanensa ba Isra'ilawa ba ne, ba laysa bi garib. To kaga Annabi Musa alaihi salam an aiko shi zuwa ga bani Isra'ila, sannan an aiko shi zuwa ga Amalikawa, su ne Fir'auna da mutanensa, sa'annan da Kibtawa mutanen Misra waɗanda suke Larabawan Misra, an aiko shi zuwa gare su. Al'ummomi guda nawa? Kaga da wajen guda uku ke. Ya sa manzo Allah ya ce lokacin da ya mafarki da aka gwada maka, wani annabi ya kan zo da mutum ɗaya, wani annabi ya kan zo da mutum biyu, wani annabi ya kan zo babu kowa daga cikin waɗanda ya mutu wa. Mai mutum ɗaya, mutum ɗaya ne ya yi imani da shi. Mai mutum biyu, mutum biyu ne kawai suka yi imani da shi. Da ke can sai aka isra sai aka ɗaga mini ainihin tsawatun azim, taron mutane masu yawa. Fa zanantu annahum ummati, sai dai tsammanin al'umma ta ce. Fa qila li, sai aka ce mini hadha Musa wa qaumu, wannan ai Annabi Musa ne da shi da mutane. Wannan ya ba da duk da biyar da waɗansu daga cikin su suka yi tai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mutane da yawa sun yi imani da Annabi Musa alaihi salam. Sannan daga baya manzo Allah ya ce aka ce mun ka dubi gefe, na duba gefe na ga mutane ba iyaka. Aka ce ka sake duba gefe al'uku, ka sake duban gefe na ga mutane ba iyaka. Sai aka ce waɗannan su ne al'umma ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma cikin su akwai kafaruna alifan yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. Akwai 70,000 masu shiga gidan aljanna babu azaba babu hisabi. Muna fata Allah ya sanya mu a cikin da na nemi ƙari sai Allah ya sake ƙara mun 70,000 sau 70,000. To kaga duk bibin da za a yi Allah ya biya. Allah ya taimake mu. Na. Walai da bi garibi. Kaga ba bakon al'amari ba ne. An yursila Allah Muhammadan. A ce kake Allah ya aiko wani annabi, shi annabi Muhammad, ila jami'in nasi al-arab wa ghayrihim, zuwa ga dukkan mutane Larabawa da wani su. Wa qala ta'ala, shine Allah subhanahu wa ta'ala yake, qul ya ayyuhan nas. Na'am.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
قل كما خطاب للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولا أنا مجانا لي النبي ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, a kiraye su gaba ɗaya. Inni rasulullahi ilaikum jami'an, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya.
Kaga can ba ke sa aka buga mana misali, ya ce Annabi Musa an aike shi zuwa ga Bani Isra'ila da kuma Amalikawa da Kibtawa. To in dai har Yahudawa sun yarda cewa Annabi Musa annabin Allah ne, to dole su yarda cewa manzon Allah ma annabin Allah ne. Shi kuma mai aiko shi zuwa ga duniya ne gaba ɗaya. Wannan ita ce sifa ta 10 daidai. Manzon Allah shi kaɗai ne aka aiko shi zuwa ga duniya ka gaba ɗaya. Manzon Allah na farko a duniya shine Annabi Nuhu. Annabi Nuhu shine manzon Allah na farko a duniya. To ya ce tun daga kan Annabi Adam zuwa ga kusa da Annabi Nuhu, wanda suke tsakani ba su yi kafirci ba sai ne sako. Tun da dan Annabi Adam shi ya fara kisa babu gaira babu dalili. Sako kan tuntune an fara sako, amma ban da kafirci da shirka. Sai daga baya zuwa zamanin Annabi Nuhu ne aka samu kafirci da shirka har ya fara wanzuwa. Sai sa Allah ta'ala ya aiko manzon sa na farko shine Annabi Nuhu. Shi kuma da yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya daɗe yana wa'azi, sarki da abin ya baki haushi. Shi ne ya rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Sai za aka yi wani tufana. Daga wancan lokaci kuma aka yi ta tafiya da annabawa da manzanni har ya zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wata rana lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, manzon Allah yana salloli cikin dare, sai sahabbai zuwa ga manzon Allah yana sallah cikin dare, sauran mutane suna ta bacci, manzon Allah ya tashi yana sallah cikin dare. To wani yana iya harkokin biya ko ya zo ya kawo masa farmaki, alhali mutane suna bacci, shi kuma yana sallah. Shi da suka tashi suna gadin sa. Lokacin da ya yi gada sallah sai ya ce a ku kwantar da hankali. Shi ne yana ba su labari. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita ni a bisa, wato ya fifita al'umma ta bisa sauran al'ummomi. Ya ce da abubuwa guda biyar. Na farko, nusirtu bi ru'bi masirata shahri wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulin adrakathu salatu falyusalli wa uhillat li al-ghanaim wa lam tuhilla li ahadin qabli. Sannan kuma ya ce wa utitu shafa'a wa kana an-nabiyyu yursalu ila qaumihi khassa wa ursiltu ila an-nasi khassa. Ba za ya abuja abubuwa guda biyar. Yace na farko Allah ya taimake ni da tsoro na tsawon tafiyan wata guda, shine a gazwatul Ahzab. Sannan na biyu, an sanya mini ƙasa ta zamo wajen taimama ko waje mai tsarki da wajen sallah, kamar yadda na yi bayani a baya. Sannan na uku, Allah ya halatta mini ganimomi, babu wani annabin da aka halatta masa ganima kafin ni da zo, sai ni annabin ƙarshen manzon Allah da ƙarshe. Sannan ya ce na uku, wa wuce shafa, kuma an ba ni ceto, kuma na yi bayani akan maganar ceton nan kwanan nan. Sannan na biyar ya ce manzo akan aiko shi ila qaumihi khassa, zuwa ga mutanensa ne kawai, amma ni kuma fa a wata ruwaya fa ursiltu, ni kuma sai aka aike ni ila nasi kafa, zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wannan daraja ce ta musamman, aka ce ɗaya ne daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda kai ka tara annabawa da manzanni kaka gaba ɗaya suna da yawa, ba wanda ya san yawan su sai Allah. Domin manzon Allah shi ne wanda aka aiko shi zuwa ga kowa da kowa. Malamai suka ce al-ahmar wal abyad wal aswad wal arabi wal ajami, an aiko shi zuwa ga baƙaƙe da farare da ƴan tsaka-tsaki, tun da wani duniya kashe uku ne, in ma farare, in ma baƙaƙe, in ma wanda suke tsakani, wanda za ga wani jaje-jaje ne ko kuma kore-kore ne, ko ma ya yake yana tsakani, sannan Larabawa da wanda ba Larabawa ba. To ne al'ajabi, aka ce al'ajabi, to ba wai ana nufin bakin mutum ba, a'a, duk wanda ba Balarabe ba su a wajen su al'ajabi ne, don su takaita wanda ba Balarabe ba. To maza Allah an aiko shi zuwa ga waɗannan al'ummomi, zuwa gare mu duka gaba ɗaya, sannan kuma Allah ya kara masa da aljanna. Kaga wannan daraja ce. Amma Allah ta'ala ya kwantar masa da hankali ne a shekara ta 10 bayan annabi. Shekara ta 10 bayan annabi, shekarar da Nana Khadija ta rasu, manzo Allah ya rasa matar da take kwantar masa da hankali, wanda idan ya shiga gida sai irin yadda aka yi aka tsorata shi ko aka rikita shi a waje, to shi yana shigowa cikin gida za ta kwantar masa da hankali. Kuma haka ake so mata su kawai, ba kana shigowa gida ba a ballo wannan, a ballo wancan, a ballo maka wancan, ka gagara zama a gida. A'a, Khalaqa minha zawjaha, Allah ta'ala ya halitta masa matarsa da gare shi ne ya kuna ilaiha, kamar yadda za mu samu domin ya samu natsuwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kaga fa abubuwa guda uku. Nana Khadija ta tabbatar da waɗannan abubuwa guda uku ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shekara ta 10 da annabci Allah ya karɓi ransa. Manzo Allah ya shiga damuwa ƙwarai da gaske. Sun ya zauna kwana da kwanaki baya da iyali. In ya shiga cikin gida shi kaɗan kai. Sannan kwatsam kuma sai babban sa Abu Talib, shi ma wanda yake kare shi yake taimakon sa, shi ma Allah ya karɓi ransa. Ya sa Allah ta'ala ya canza masa da imani da aljanu, sannan ya canza masa da Isra'i da Miraji, kamar yadda malamai suke bayani. Don haka lalle manzon Allah annabi ne zuwa ga al'ummomi gaba ɗaya. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda ya aiko shi ko shi ne wanda ya mallaki sammai da kasai. La ilaha illa hu, babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai. Yuhyi wa yumiit, wato yana rayarwa kuma yana kashewa, shi ne Allah. Fa aminu billahi wa rasulihi, saboda haka ya ku mutane ku yi imani da Allah nan wanda yake da sammai da kasai, mai kashewa mai rayarwa, wa rasuli, kuma ku yi imani da manzon nan annabi ummi, manzo wanda yake annabi kuma ummi, wanda yake umarni da kyakkyawan aiki, yake hani ga barin mummunan aiki. Sa'annan kuma yana bayanin halal, yana bayanin haram, kuma yana muku bayanin sassaucin musulunci babu takure. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, shi karan kansa annabin yayi imani da Allah da kalmomin Allah. Wannan ita ce sifa ta 11. Ina fatan gani. Wannan ita ce sifa ta 11. Yasa babu wani annabin da Allah ya turo yana faɗa wa mutane sa yana aikatawa saɓanin abin da yake faɗa. Domin kuma illan malamai kenan a yau. Akwai ilimi da yawa, akwai fahimta, akwai samun daman yin wa'azi, amma kuma sai ya kasance lima taquluna ma la taf'alun, kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wannan ita ce illan da muka faɗa ciki. Duk wa'azin da muke yi sai a waye gari mu kuma mun saba ma abin da muke faɗa. Yanzu in ka zo ka ce a yi haƙuri, a yi kaza kaza, sai ga yana daga jijiyan wuya baya gani. Kuma sai a ce sai ka ce baki ne wa'azi ba su zuwa. Sannan wajen kiyaye dokokin Allah, abin da ya shafi riƙe amana ko cika alkawari ko wani abu makamancin wannan, sai a samu daga malamai ake samun sabanin haka. Minhum takhruju fitna wa ilayhim ta'ud. Da gare su fitina take fitowa kuma zuwa gare su take kuma. Wannan babban illa ce. Babu annabin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wanda yake saba wa mutane abin da wato yake aikata sabanin abin da yake faɗa. Wallahi babu. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake atamuruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Me yasa ba za ku hankalta ba? Sannan waɗansu sun ɗauka tun da kullum kai kake yin wa'azi wa mutane, kana jin musu ayan Qur'ani, kana fassarawa, kana fassara hadisi, kana musu bayani, to abin ya shafi mutane ne wanda nake musu wa'azi wanda kai da kake faɗa. Kuma babban illa ce, dun wauta ce, wauta ce. Kuma malamai suna ɗaya daga cikin waɗanda ake gani duk abin da suke yi ana gani. Yasa ko da makaruhi za ka aikata, to a wajen waɗansu su ba haramun ne. Bai kamata a ce ka aikata haka ba, tun da har Allah ta'ala ya baka matsayi na wanda kake faɗakar da kowa da kowa. Babu bambanci tsakanin babba da yaro, ko mace da wanda yake da namiji, babu bambanci. To kuma ya za a yi mai dokan bacci ya buge da ainihin minkari? Ai illa ce. Saboda haka daidai wannan gaba ina yin nasiha wa ‘yan uwana almajirai da malamanmu, lalle su ji tsoron Allah. Wa'azin da suke yi wa mutane kan su ɗauka cewa duk abin da suke aikata mutane ba su gani. Kuma wannan wa'azi ya kamata wata rana a mayar musu a kan. Saboda inda za ka yi wa'azi wa mutane, mutane suna ɗaukawa kuma sun gane gaskiya, to wanda kai ma ka kauce daga gaskiya din dole a faɗa maka. Wannan ita ce amana. Saboda babu wani annabi ko manzo wanda zai zo ya faɗa wa mutane saɓanin abin da yake aikatawa, babu. To kai ma a matsayin mai gadon annabin Allah ko manzon Allah, to fa dole ka tsaya ka kiyaye. Sai dai ka faɗa wa mutane wannan da matsayin ka daban.
Sannan kuma ka aikata matsayinsa daban. Amma abin da ba a so shine ka faɗa kai kuma ka yi saɓanin haka. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa wani idan ya zo ka faɗa sai ce ab shi ma kaza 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 ne. Yanzu ne dan ya samu lafiya ko dan ya samu dama ko don ana jin sa media zai zo ya kare ainihin mana maganganu da kaza da kaza, shi kuma yana aikata saɓanin haka, ba zai yi ba. Sai gama gaskiya da kake faɗa mutane ba za su saurara ba. Saboda haka lallai malamai a ji tsoron Allah. Wannan dole ne mu faɗa kuma haƙƙi ne. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma ya rage nasa. Allah ya kare mu. Saboda haka shi karan kansa annabin ya yi imani da abin da Allah ya saukar masa. Ya yi imani da Allah wa kalimati da kuma kalmomin Allah shine Alqur'ani. Yana bin Qur'ani ɗin nan sau da kafa. Ya za manzon Allah ya ce ya ku mutane ku saurara. Ya ce wallahi ni ɗin nan na fi ku tsananin tsoron Allah da ya biyayya ga Allah. Ya zama Allah ta'ala ya turo shi ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Amma yanzu malamai da dama wallahi in ka ajiye su ba uswatun hasana ba. Sai dai ka saurari wa'azin mutum kawai. Haka illa ce. Annabi kuwa da ake turo shi ko manzo uswatun hasana ne. Idan ya faɗa zai aiwatar da kansa. Domin mutane sun je sannan kuma sun gani. Amma kai naka sun jire kawai, amma wajen gani kuma ya zama matsala. Ya kamata mu gyara hali, wannan babban illa. Wannan sun ɗauka cewa shike da malamai Allah ya mana baiwa da malamai da yawa kullum mai ta wa'azi ta ko'ina, su kuma malamai sun yi kuskure ba mai taɓa. Wannan ko kuskure. Wannan suna jin tsoro ma su je su yi gyara ko su ba da shawari. Wannan kuskure ne, kullum muna faɗa. Komai girman malami, komai tsufansa, komai ɗaukakarsa, wallahi dai a zai yi kuskure ba za a je a yi masa gyara ko a bashi shawari ba, to ya halaka. Ya halaka kowaye ya halaka. Don kar ka ɗauka duk wanda kake faɗa musu shi kenan, wato Allah ya riga ya ɗora ka a kan ta kowane ɓangare, wallahi ba ka ba ne. Ba haka ba ne. Don akwai wanda ya fi ka hankali a cikin su, akwai wanda ya fi ka ƙwarewa akan wani abu a cikin su, kai akwai wanda ya fi ka tsoron Allah. Tunda ina karamakum inda Allah ya tsakun, Allah shi ya san wanda ya fi ya ainihin fi kowa tsoron Allah. Me yasa Allah ta'ala ya ce fala tu zaku anfusakum, kabla baka ce a to shi kenan ni din aina haddace Qur'ani, saboda haka ta ko ina ka ta ko zan taba, kuma ni ɗin nan na haddace hadisi, kana faɗin kalmar larabci guda ɗaya zan iya fassara maka, zan kawo maka kalmomi irin da kamar guda 10 mutane ba ai ni ɗin nan kaza ne. To idan ka riga ka yi haka, ka riga ka tafi ka faɗi kasa warwar a wajen Allah, ko da baka faɗi a idon mutane ba. Saboda fala tu zaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Saboda haka yanzu wanda suke sauraro na a nan masallaci ko wanda za su saurare ni nan gaba, shi nan sai ce na fi kowa tsoron Allah, na fi kowa ilimi. Wallahi dama ce, dama ce. Shi yasa akwai mutane da Allah ya musu baiwa aka ce a rinka karantar da su irin waɗannan abubuwa da yake da kwarewa, ya karantar da su hanyoyin da ya kamata su bi. Mai yiwa a cikin su sai Allah ya fitar da wani wanda yake so gifted, wanda ya fi wanda duk aka ce baya nan akwai wanda bai karɓa. Amma muguntan da malamai suke yi sai kare kare kuma mai ko'ina ana ganin wani mai basira yana yunkurowa sai a taka shi, sai a karya shi a yi masa targade, sai ga ya je ya kiriri da ya lalace. Wallahi Allah sai ya tambaye su, don akwai wanda suke yin haka da gangan, don saboda kawai wai ku ba sa son a ce ga wani kamar Allah ya kawai. Muna fata sai a taya mu addu'a, Allah ya shirye da mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Yasa kullum Sheikh Abubakar Gumi yake faɗa a cikin tafsiransa, karantarwa, in ya zo magana kan malamai yakan ce malamai ku ji tsoron Allah, kar ku kasance fitila da kuke haskaka wa mutane ku kuma kuna kona kanku. Allah ka kare. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'u wa bi wannan annabi la'allakum tahtadun, lalle za ku kasance shiryayyu, ay turshiduna, za ku kasance shiryayyu. Hadhihi al-aya, waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta, alladhina yattabi'una rasulan nabiyya al-ummiyya, da kuma ainihin ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum, tatawassatu siyaq al-qissa, ta shigo ne tsakanin kissan da ake ba mu na Annabi Musa alaihi salam. Lianna hadha sura, domin abin da wannan sura take karantarwa lil ibrati wat tawjih, domin ainihin lura ne da ainihin yin saiti. Fa kuna mawdi'u tawjih, to nan ya kamata a yi saiti ne kawai wanda yake mai ƙarfi Munasabati tawdihi bani Isra'il, wato kamar yadda ake faɗakar da bani Isra'ila, kar ka ɗauka su ne kawai masu laifi. A'a, mu ma muna buƙatar laifi. Kamar yadda yake maka duba za ga ta kowane ɓangare, an taɓo ta shugabanni, an taɓo talakawa, an taɓo almajirai, an taɓo malamai, an taɓo kowa da kowa. Wannan shine gaskiya za ka yi guda ɗaya. Ila ma sajjala fi kitabihim at-taurat wal injil, ga abin da Allah ya rubuta cikin littafin su at-taura da injila, domin waɗannan bayanai akwai kwatankwacin su cikin at-taura da injila. Wa'azi, daman wa'azi kamar bulaliyar kan hanya da ainihin fyaɗi yaro da kuma fyaɗi babba. Yadda za ka fyaɗi yaro ya yi ihu, haka za ka fyaɗi babba ma shi ma zai ya dunkule waje guda. Da ya yi saboda kato ne ba zai yi ihu ba, amma dai zai ji a jikinsa. Allah ya kyauta. Waliyatu ma nasi jami'an, kuma aka ce ya kira mutane gaba ɗaya ila imani bi rasulin nabi, ayi imani da wannan annabi al-ummi wanda yake ummi, alladhi yajidunahu maktuban indahu, wanda suka samu bayanin sifofinsa a rubuce a wajen su fi tawrati wal injil, cikin at-taura da injila. Kuma la na'rifu, sannan za mu dawo kan maganar baya, wato abin da ya faru dangane da waɗannan da mutane 70 za ka ɗebe su aka fi da su wajen miƙati domin su kai kuduri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kun san bayan an ambata mana kisan su ne sai aka biyo da waɗannan ayoyi sifofin manzon Allah guda 11. Eh, ya ce ba mu sani ba ma hasala ba da waje ba abin da ya faru bayan Allah ta'ala ya kashe waɗannan mutane. Allati akazat rijalati bani Isra'il, wanda ta kama mutanen bani Isra'il, wa ba'da da'awati Musa, da kuma addu'o'in da Annabi Musa yayi, wa fi hadatihi, da kaskantar da kansa zuwa ga Allah da yayi kuna. Walakin fi siyaqil qissa fi suratin ukhra, sai dai a cikin tsarin labarin a wata sura daban, Ubangiji ta Allah ya ba da labari anna Allah ya ba da rajfa, Allah ya rayar da su bayan yayi wannan tsawa ta kama fa raja'u ila qaumihim mu'minin, suka dawo zuwa ga mutanen su suna masu imani. Saboda ka sai faifai na gaba na 16. ولدفع ما أتى أن يتوهم من تخصص كتابة الرحمة, yana iya yiwa mutum ya ɗauka rahama ta shafi ainihin waɗanda bi man yattabi Muhammadan fi waqtihi faqat, wanda ya fi manzon Allah ne a zamanin sa kawai, kamar sahabbai ke ko da yake sahabbai sun riga sun yi bikin kawai. Me kamo su a yanzu? Akwai wani aikin da mutum zai iya kamo sahabban annabi a yanzu? Ba wani aiki, babu wani aiki. A'a, a sake tunani. Saboda me? Saboda akwai wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tafi makabarta, da ya je makabarta ya yi addu'a, a ƙarshe sai ya ce wajidtu anni ra'aytu ikhwanana, ya ce na so da a ce na ga yan uwanmu. Sai sahabbai suka ce a wadansu yan uwa kuma? Ya ce ai yan uwanmu su ne wanda ba su zo ba, wanda za su zo daga baya. Sai suka ce mu ba yan uwanka ba ne? Sai ta wal antum ashabi, ku ɗin nan yan uwa, ku ɗin nan sahabbai na ne. Amma ikhwanana, wato yan uwanmu su ne alladhina ya'tuna ba, su ne wanda za su zo daga baya. To ta yaya za ka yi ka gane su? Da ke ranar tashin alkiyama zan gane su shine qurran muhajjalina min athari wudu, zan gane su ta gaɓuɓɓan alola. Duk wanda yake alola mai kyau, in aka ce mai kyau ba mai kyau na duniyanci ba,
Na'am.
alolan da shari'a ta yadda, alola mai tsari, to lalle inda yake wankewa wajen alola za su yi haske ranar tashin kiyama.
Na'am. Na'am.
Ya za in je tsallake sirati cikin sauƙi, zai tsallake sirati tunda hanyar akwai duhu ƙwarai da gaske,
Na'am.
kuma sirati kamar gashi ne, ga kuma tsananin kaifi. Saboda haka kuskure kaɗan mutum zai fada a jahannama. To amma kaga yana da haske shi kenan zai wuce. Saboda haka zan gan su ina kiran su ina ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Yace amma ku ɗin nan sahabbai na ne. A wata ruwaya ma ya ce ku ɗin nan usaihabi, wato wasu yan sahabbai na ne. To wannan ba yana gwada cewa kamar waɗanda suka zo daga baya sun fi waɗannan ba, ko ba ya gwada haka? To saboda me ya jama'a?
Hala ai akwai hadisin da manzon Allah
Akwai hadisin da annabi ya ce me?
yake faɗa, yake cewa mutane akan na manta hanya, amma yana nuna cewa ga ko da zaka ce da abin nan na mudun zinari ne ko menene, Ba wanda zai kama sahabinsa daga cikin sahabbai.
Na Eh to, ka ɗan yi kusa, wane ne zai faɗa mana kai tsaye? Tunda akwai ayoyi, akwai hadisai. Imam bari da layin ku.
Al'umma.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
Yawa yawa, ga wani ma hadisi
أو خير أمة قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والسماء النجوم أمنة للسماء فإذا ذهبت النجوم أتت السماء ما توعد. Maza Allah ya ce ni ɗin nan amana ce ga al'umma ta, idan na tafi duk abin da Allah ya alkawarin kawowa na fitintinu iri-iri ga al'umma ta zai kawo bayan na tafi. Kuma sai da Allah ya maka. Sannan ya ce ashabi amanatu li ummati fa idza zahabat ashabi ata ummati ma tu'ad. Sahabbai na kuma amana ce ga al'umma ta, idan suka tafi duk abin da aka yi na kwasan su fitintinu kuma za su sake zuwa kuma sun zo. Wannan yana gwada lallai darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ga hadisi da annabi ke cewa la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbai na, walau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala naqifa. Da ɗayan ku zai ba da kaman dutsen Uhudu ko kaman masallacin nan, mun sha buga misali, kaman masallacin nan a ce biliyan, ka ɗauki biliyan ka bayar, biliyan dola, naira nawa kenan? Biliyan dola naira nawa?
Trillion.
To, trillion kenan. Trillion shi ne wanda ake ɗauko a trailer. Da mutum zai sarka da wannan, ladan da zai samu bai kai ladan da sahabi ya samu ba yayin da ya sarka da mudun hatsi guda ɗaya ko rabin mudu. Saboda haka mudun hatsi nawa ake sayarwa? Kun gani, ya sa ba dole mu gode wa Allah. Yanzu ga muna tambayar mudun hatsi an gagara faɗa fa. Eh, ba ma sai aka zai ana fitar da eh gaskiya dole mu gode wa Allah. Eh, yawwa, shi ne ai. Saboda haka idan ka kwatanta wannan sai ka ga lalle sahabbai sun riga sun yi nisa. Waɗannan su ne wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kaga rahamar Allah ba wai ta shafe su ne su kaɗai ba, a har da waɗanda za su yi imani da manzon Allah a bayan manzon Allah din ya bar duniya. Su ne tabi'una ko tabi'ina har ya zuwa ƙarshen duniya. Da shi ne a nan zai mana bayanin cewa rahamar Allah ta shafi kowa da kowa. Bala'amun bi man amana bi Musa, wala ya shafi duk wanda ya imani da Annabi Musa, al-mutadammin bi zalika qabla waqti, ya yi imani da Annabi Musa, ya yi imani da sauran annabawa. Falaysa banu Isra'ila kulluhum mahrumin min dhalik. Ba wai bani Isra'ila ne kawai ake kange su daga wannan ba, wannan kowa da kowa ya shiga. Saboda haka ana kira ne ga kowa da kowa kawai ya zo yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ma daga ina kake? Yasa za ka samu wani ya fito ta hanyar banza. Menene ta hanyar banza? Za ka samu ɗan zina ne. Amma idan ya fito ɗan zina ne, shi ɗan keke ne da kekiya, sai ya ce ba zai karɓi addinin Allah ba, ba zai biyayya ga dokokin Allah ba. Wanda ke da tanan da iyayensa suka yi tsakaninsu da ubangijin. Amma shi dole ya zo ya bi hanya. Ya sa inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kowa ya zo ya shiga daidai yanzu. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa min qaumi Musa.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Wa min qaumi Musa, akwai daga cikin mutanen Annabi Musa ummatun, wata al'umma, jama'a, waɗansu jama'a, ya haduna Allah bil haqqi, wanda suke shiryar da mutane da gaskiya, wato suna ƙoƙarin faɗin gaskiya kuma suna ƙoƙarin aikatawa. Wa bihi yaqilun, kuma da Allah ta'ala, wato da kishin da gaskiya din yaqiluna suke yin adalci. Shine malamai suka ce a nan ya shafi ainihin faɗin gaskiya da kuma aiki da gaskiya. Kada ya kasance abin da kake faɗa ya saba da abin da kake aikatawa, ko abin da kake aikatawa ya saba da abin da kake faɗa, musamman ma a matsayin ka na mai wa'azi. Lalle wannan bala'i ne kuma illa. Wanda yake za mu samu ayoyi na musamman kamar guda uku wanda suka yi tarkibi akan wannan. Kafin mu bar wannan sura. Masu faɗin saɓanin abin da suke aikatawa ko masu aikata saɓanin abin da suke faɗi. Amma kwata-kwata ayoyi suna magana ne da malamai. Kamar salin kalmi in tahmil alayhi yalhaq aw tatruku yalhaq. Allah ya kare.
Ai fil hukmi ba'da Musa fala tatlu umma min khair, saboda ka babu al'ummar da za ta wafanta da alheri. Wa minhum man masakum tilka rahma, akwai waɗanda Allah ya shafe su da wannan rahma, kamar wannan al'umma yadda muka samu rahama iri daban-daban. Tun dama ai wani mai wa'azin Allah ne yake makure shi ya faɗi gaskiya ko da shi baya aikatawa. Saboda haka wani zai samu shiriwa, wani kuma dama bai san ma yadda malami yake gudanar da rayuwarsa ba, saboda haka wa'azi yake shi ba ruwansa da rayuwar malami. Kuma ma faɗi gaskiya zai amfana. Ya sa manzon Allah ya ce wannan al'umma ba za ta gushe ba sai an samu masu kwatanta gaskiya, sai dai su kuma ba su da yawa. Kar ku ɗauka malamai ne zalla ko kuma a'a waɗansu mutane ne zalla, ina. Kamar ma yadda muke gani malaman ma wasu ne kawai za su samu shiga, wasu ba za su samu shiga ba. Su waye waɗanda suke kwatanta gaskiya? Su ne wanda suka san gaskiya, suke aikata gaskiya, suke kwatanta gaskiya. Kawo ba kowa da kowa zai shiga cikin wannan ba. To muna roƙo dai Allah ya shigar da mu ciki. Duk da kasancewa matsayin yana da wahala. Waɗannan su ne top a ainihin rahama. Fasamar alaiha hatta amana bi rasulin nabiyyi ummi. Idan kuma a cikin bani Isra'ila ne ko a al'ummomin baya, ya kasance ya fi wancan annabi, ya fi duk annabawan baya da manzon Allah ya zo kuma ya yi imani. Ga hadisin Abu Hurairah, manzon Allah ya ce duk wanda ya ji wannan sako, ba Yahude ne ko ba Nasare, sannan ya mutu ولم يؤمن بما أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. Idan bai yi imani da abin da aka aiko ni zuwa gare shi ba, wallahi zai kasance kan wuta ne ko daga ina yake. Saboda haka wannan ya shafi kowa da kowa, kuma a cikin su akwai masu gane gaskiya. Kuma inna bani Isra'ila li kasrati siyanihim, sa'annan su waɗannan Yahudawa saboda yawan sabon su wa mukhalafatihim lima umiru, kuma da yawan saba abin da aka yi musu umarni, ja'alahum Allahu min awwali amrihim fi musibati ta'assub al-qabli al-qunqari. Tun da farko sai Allah ya sanya su suna da wato ta'assubanci, musiba ta ta'assubanci shine tribalism, na kabilanci na asali. Walam yuwahhid, wato walam yuwahhid ainihin shu'urahum, wato yanayin su bai haɗa kansu ba gaba ɗaya. Wa zalika qawluhu ta'ala wa qata'na.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To a ƙarƙashin wannan sashi sai ainihin gurub nabi shine Allah ta'ala ya ambaci wannan aya da ni'imomi guda uku da ya yi wa bani Isra'ila domin ya ankara da mu. Sai ne wa qatana kuma suna kai asharata asbaqa umama. Allah ta'ala ya ce sai muka yayyanka su gida 12, asbaqan jikoki ko zuriya, umaman a matsayin al'ummomi. Saboda haka duk Yahudawan duniya suna gida 12. Wannan shi ne abin da Qur'ani ya ambata. Kuma yanka su din daga zamanin Annabi Musa ne yanka su. To wannan yanka su da yayi sai ya kasance wannan gida da wannan gida ba sa yi. Wannan ma yana ɗaya daga cikin illolin da Yahudawa suka samu a duniya. Duk da za su haɗa kai dukkan to da za su taka duniya. Amma sai Allah ta'ala ya riga ya farraka su, ya riga ya rarraba. To kaga kenan in baka san wannan ni'imar da Allah ya yi ma wannan al'umma ba ya mana ba, to ya kamata ka san wannan daga yau. Su gidaje 12 ne da Allah ya haɗa kan wallahi da mun shawo. To amma sai Allah ya farraka su. Ya za wasu yan tsiraru ne daga cikin su kawai da suka samu mulki, su ne suke yin abin da suka ga dama. To inda dukkan su ne suka 12, ya kaga da mun shiga uku. Wannan ke. Auhayna ila Musa, kuma Allah ya ce muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa in safahu qaumuhu, lokacin da ya fito tafiya cikin ruwa ya dami mutanensa suka addabe shi.
To irin ainihin kitifin da ba a so kenan mutane su rinka yi wa annabi. Kishin ruwa ya same su a hanya, sai suka sa Annabi Musa a gaba: ka biyo da mu wannan hanya, ga ba wannan hanya ya kamata mu biyo ba, ka hana mu ɗebo ruwa, ka hana mu ɗauko komai, ga shi za mu mutu saboda kishin ruwa. Ba kai ta addaba, amma sai Allah ta'ala ya ce ka kwantar da hankali.